أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a daidai wannan lokaci tare da 'yan uwa a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, wanda za mu kawo muku wannan shiri kai tsaye na fasarar hudubar harami wanda ke zuwa mai sauraro daga wannan tasha mai albarka, wanda ake kammala kiran sallah na biyu yanzu ta hanyar Suhail ibn Abdulmalik Hafiz. Muke kuma dakon jiran huɗuba tare da muku fasara ta kai tsaye a daidai wannan lokaci insha Allah ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode maka Ubangijin, muna neman taimakonka, muna tuba zuwa gare ka, muna neman gafararka, muna kuma yabo na alkhairi a gare ka. Muna gode ma Allah subhanahu wanda ya girmama mu da zaman lafiya, ya inganta shi, ya kuma haskaka daga hasken imani. Na shaida ba abin bauta da gaskiya cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida lalle jagoran mu annabi Muhammad shugabanmu bawan Allah ne kuma manzansa ne. Da aikowarsa aka samu matsayi suka ƙara girmama, sai zama shirka ta tarwatse baki ɗaya, sannan kuma kwanciyar hankali ta samu bayan tsoro, kuma aka samu kyakkyawan tsari ya miƙe. Tsira da minci su ƙara tabbata gare shi da albarka da iyalansa da sahabbansa da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga tashar kiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah mafi girman tsoronsa, domin lalle mafi girman wasiya ita ce wasiyar Ubangijin talikai da bayi baki ɗaya. Allah ta'ala na cewa lalle hakika mun wasici ga wanda suka gabace ku da ku ji tsoron Allah da ku, musamman kuna rayuwa a cikin wani wata daga cikin watanni na Allah masu alfarma. Kuma Allah ta'ala yana cewa kada ku zalunci kawunanku a cikinsu. Ma'abota ilimi suna cewa kada ku saba ma Allah da abin da ke na haramun. Ya ku taron muminai, a wani lokaci ne muke ciki yanzu wanda fitina suka girmama a ciki, kuma jaraboyi suka dinga ɗimotar da mutane a cikin waɗannan abubuwa da muke gani masu nusawa a cikin wannan al'amuran da muka kamata mu sani na darura da kuma al'amura wanda ake miƙa wuya gare su, musamman a cikin wannan rayuwar da kuma ci gabanta. Wannan al'amarin, Allah muku rahama, shine abin da ya shafi zaman lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya da nutsuwa. Addini ba kuma ba ne face a tsaye da sha'air ɗinsa kuma amintar da hanyoyinsa. Lallai zaman lafiya da kwanciyar hankali ita ce farkon addu'ar da Annabi Ibrahim badaɗayin Allah ya roƙi Allah da ita, ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintacce kuma ka azurta ma'abotansa daga ‘ya'yan itaciya. Ya gabatar da zaman lafiya kan arziki, balma ya haɗa shi da tauhidi a cikin addu'arsa, ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, ka nesantar da ni da ‘ya'yana da bautar shaiɗan da gumaka. Sai ya haɗa a cikin addu'arsa a tsakanin aminci guda biyu masu girma, aminci na gama gari baki ɗaya na tsare gari da gangar jiki, da kuma aminci wanda yake na aƙida, wanda yake kula da tauhidi ingantacce zuwa ga Allah. Wannan ita ce ma'anar mai girma daga ma'anonin imani waɗanda shari'ar Allah ta zo da shi na musulunci. Tun lokacin da muka ga haske na shari'a ta bayyana, sai muka ga al'amura na rayuwa gaba ɗaya suna zuwa daban-daban da kuma kwanciyar hankali wanda ba a iya bayyana iya addinsa ko kuma wani al'amari da za a baɗi iyakarsa.
Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi a sunan ɗinsa cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya wayi gari a cikin ku yana amintacce a gangar jikinsa, a garinsa, kuma yana da aminci a gangar jikinsa, to yana da abincin da zai ci kamar an haɗa mai zaman lafiya baki ɗaya ne. Allah mai girma. Wannan shine aji na musulunci ingantacce akan wannan ƙadiyya ɗin wadda ke ɗaukakakkiya, abin da ya shafi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗansu abubuwa ne guda biyu na fuka-fiki da suke tafiya da imani tun lokacin da musulunci ya bayyana har zuwa ga lokacin da mutane za su ƙare baki ɗaya. Lallai haƙiƙa musulunci ya girmama sha'anin wannan zaman lafiya ɗin, musamman a wajajen da muke ganin tauhidi da kuma hanya wadda take miƙaƙƙiya da kuma daidaito da kuma kauce ma ta'addanci da wuce gona da iri a cikin dukkan al'amura na rayuwa. Ya ku uwana imani, yana daga cikin wannan al'amari da muke gani a wannan zamanin wanda 'yan adam suka ga abubuwa daban-daban a gare shi, kuma suka samu al'amura na zaman lafiya daga al'amura ya kushe
الفكري المتتابع والاستهانة بعقول البسطاء
akan abin da ya shafi wannan yaƙar kwakwalaye da ake yi na gaban yammaci da suke cin karo da shari'ar musulunci, ko inda kuma suke cin karo da al'amuran da Allah ya kaddarta ta hanyoyin da muke gani waɗansu matasa suke ruɗar kawunansu kuma suke shiga cikin wata irin fitina da kuma al'amura wanda ba daidai ba.
بعقول بعض
Don haka yana daga cikin al'amuran da za ku iya fahimta da wannan yaƙe-yaƙen da ake yi mana na ƙwaƙwale, domin al'umma baki ɗaya da kuma civilization ɗinsu ana auna su ne da irin ƙwaƙwalen mutanensu da zukatansu, ba da gangar jikinsu ko kuma takalidinsu ba. Shekul Islam bin Taimiyya, Allah mai rahama, yana cewa shi hankali shi ne mafi girman al'amari a jikin ɗan adam, kuma su ne mafi girma a cikin gaɓoɓin ɗan adam, domin shi ne ke ɗauke da taklifa ta shari'a. A gare shi ne ake ɗauka dukkanin al'amura na umarni da hani. Haka ne Imamu Qurtubi, Allah mai rahama, yana cewa abin da ke ingantacce shine abin da ake ginawa cewa lallai miƙa wuya yana kasancewa ne da hankali, wanda shine umda na shari'a baki ɗaya, da shi kuma ake sanin Allah, da shi ake fahimtar kalmominsa, da shi ake ɗauka kalmomin da miƙa wuya ga Allah. Sai dai cewa yayin da wannan al'amuran ba mu ga cewa sun ƙare baki ɗaya ba, to bawa yana buƙatuwar ya san yaya zai tafiyar da wannan hankali nasa. Aka aiko manzanni, aka saukar da littattafai, aka miƙar da al'amura. Babu wani ɗan adam da aka taɓa ba mu wani abu na kyauta sama ga hankali wanda ta shirya da shi zuwa ga shari'a kuma ta tunkuɗe shi daga saɓani na shari'a. Ya zama wajibi ga waɗannan matasa na al'umma ɗin su kalli waɗannan al'amura ɗin masu girma, kuma su nemi tsare dukkanin al'amuran da ke ba daidai ba na hankali da kwakwale da aƙida da kuma bibiyar al'amura. Kada ya zama kuma sun ɗauki kansu a wajen dalilin yaɗa ɓarna ko kuma abin da ke na fitina, musamman a ilimi da basira, suna masu riko da sunna da kitabi da sunna akan tsarin magabata na al'umma na ƙwarai, Allah masa rahama. Ya koyi uwana musulunci, yana daga cikin abin da za mu fahimta na riko da ci gaba a rayuwa ta musulmai da kuma al'amura da suka shafi abubuwa daban-daban a irin waɗannan tsaruka da ake tafiya a kansu, to ma'abota hankali
بل هو من أسس
bal yana daga cikin al'amura da suke usus na maqasid na shari'a. Wannan shine nau'i na biyu, musamman a irin wasannan abubuwa ɗin waɗanda suka shafi al'amura na rayuwa, waɗanda ake kula da ƙudura ta imani da al'amura masu girma da kuma al'amarin da ya kamata a kula da shi a wannan al'amura na zamanin, da abin da suke kuma na challenges a wannan zamanin da muke tafiya, suna tafiyar da al'amura waɗanda suka zama wajibi a tunkari waɗannan abubuwa na zamani da suke ƙara bijirowa, da kuma ƙoƙarin tsare community da al'amura waɗanda suke na ta'addanci da muke gani a intanet, da abin da ya shafi hukunci gare su, kamar yadda ya zama wajibi a kula da waɗannan ta'addanci da ake gani ɗin na ɗaiɗaikun mutane, ko kuma abin da zai shafi freedom na mutane baki ɗaya wanda yake ƙarƙashin tsari, kamar abin da ya shafi waɗannan ta'addanci da ake na ƙasa da ƙasa da kuma zamantakewar mutane, ko kuma wuce gonar iri Akan abin da ya shafi kowane irin ta'addanci a kowace irin fuska ne, kamar yin ta'addanci ga ɗaiɗaiku ko kuma yi masu al'amura waɗanda suke na madiya ko kuma halaye ko abin da ya shafi zamantakewar mutane baki ɗaya, ko shaye-shaye na kayan maye ko abubuwa da suke lalata hankali waɗanda suke ɓata tsari na ayyuka da kuma zamantakewar mutane,
إيواء المتسللين
da ƙoƙarin lalata al'amura waɗanda suke na ɗaiɗaiku ko kuma tunkararsu da abubuwan da suke akwai cikas gare su, ko roƙo ko kuma waɗansu abubuwa da ake yi a kafafen sada zumunta na zamani, da abin da ya shafi irin waɗannan clip-clip da ake yada na ƙarya, da abin da ake yada shi na ƙarya, da ƙirƙirar ƙarya da jima mutane sharri waɗanda ba ɓuya suke yi ga mutane ba, ga suna ana ganin su, ko kuma al'amuran da suka shafi mutanen da suke mutanen kirki, a dinga yada irin waɗannan al'amura ɗin a cikin wayoyi da ake ɗauka su mobile phones, ko kuma ƙoƙarin lalata halayen mutane a wajaje daban-daban na sada zumunta, ko kuma kawo al'amura waɗanda suke na zubar da mutunci, ko al'amarin da ya shafi cin dukiyar mutane da yi musu ta'addanci gare shi ta hanyoyi daban-daban waɗanda muke gani,
والمقاطع واستهداف الاختراقات الإلكترونية
da waɗanda suka shafi waɗannan al'amuran na electronic, da abin da ya shafi irin waɗannan da waɗansu ta'addanci da ake yi da artificial intelligence waɗanda suka zama dalilin cin mutuncin wasu mutane baki ɗaya. Ya kuwa al'ummar musulunci, a gaban waɗannan abubuwa gaba na ta'addanci da muke gani, da abin da ya zama wajibi gare mu shine tsayuwa a sau guda ɗaya wajen tinkarar waɗannan al'amuran da suke kawo ta'addanci a tsakanin mutane, da kula da lalata zaman lafiyarsu, da kawo abubuwa wanda suke mabambanta, da yaɗa irin waɗannan abubuwa na ƙarya ga jagorori da waɗansu mutane masu muhimmanci ko malamai a wajen irin waɗannan kilif na ƙarerayi da ake yaɗawa a wajen kawo cikas ga wannan zaman lafiyar na al'umma, ko kuma kawo irin waɗannan abubuwa ɗin baki ɗaya. Wannan ya zama wajibi gare mu, dole ne mu tsaya mu san waɗannan al'amura da hanyoyin yaƙarsu da hanyoyin da za mu mu'amalance su, da kuma tsare kawunanmu akan irin waɗannan al'amura baki ɗaya, da ɗaura mutane akan abubuwa waɗanda suke na daidai a wajen kula da muƙaya ta mutane baki ɗaya waɗanda suka shafi keta alfarman mutane, da kula da abin da ya shafi addini da rayuka da hankula da mutunci da dukiyoyi.
التي تنتهك الحقوق
Yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu sani, yana daga cikin wajibin da kamata mu sani cewa wayewa ta mutane a irin wannan tsarin to abu ne wanda ya kamata a tsaya a mutunta shi. Don haka kar ku yadda da abubuwan da ake yadawa da ƙarerayi da suke tafiya cikin mutane, waɗanda su ne daga cikin abubuwa waɗanda ba daidai ba.
ولهذا فإن الوعي
Don haka ne ya zama wajibi gare mu a matsayinmu na wayayyu mu sani cewa mutane a tsamanin zamantakewa su dole mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan da waɗannan al'amura ɗin wanda suke na ta'addanci ba tare da waɗansu sun san abin da ya kamata ba. Mu yi taka tsantsan har yanzu daga buɗe account na fitina ga mutane da muke gani, mu tafi, kar mu juya baya, kar mu gazgata irin waɗannan ƙarairayin banzan da wannan shirita da shirmen, da ƙoƙarin tsayuwarmu akan tsayuwa ta gaskiya da haɗa kai da ƙoƙarin abubuwan da za su kawo mana ci gaba, da tarihi da sunnoni suna sunanta mana wannan abin da cewa tarihi na maimaita kansa, cewa waɗanda suke masu ci gaba a rayuwa, waɗansu ɗaiɗaiku ko kuma ƙungiyoyi baki ɗaya ko kuma ƙasa ko wani tsari, duk irin waɗannan za mu ga cewa ana tuka su da hasada da irin makami na hasada da ake tunkara su da shi.
وقوة
Wannan ba abin mamaki ba ne idan aka irin waɗannan abuna suna bayyana, sai dai Allah ta'ala yana tunkuɗe makircin masu makirci, kuma suna shirya makircinsu, amma Allah na tunkuɗewa. Allah ya fi kowa irin wannan mai da makircin. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai ga Allah Maɗaukaki, kuma ya ishe zama mai tsaro gare mu, shine kuma mu da ɗaya mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lalle waɗanda suke masu imani ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, lalle waɗannan su ne waɗanda suke da aminci kuma su ne shiryayyu.
بارك الله لي
Allah mun albarka da ku a cikin littafi da sunna, ya amfani da mu da abin da ke cikin su kuma na saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina faɗin abin da kuke ji na neman gafarar Allah da ni da ku da dukkanin sauran musulmi maza da musulmai mata daga dukkanin zunubi da kurakurai. Ku nemi gafarar Allah, ku tuba gare shi. Lallai hakika Allah ya kasance mai haƙuri ne kuma mai gafara ne.
الحمد لله ذي الطول.
Godiya ta tabbata ga Allah mai baiwa.
أن لا إله
Na shaida babu bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai.
أفاض علينا
Ya sauko mana da ni'imominsa masu yawa da kuma imani.
والأمن أشهد أن نبينا
Na kuma shaida lalle jagoran mu annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da amincin ya tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa, wayannan masu jagoranci mai kyau a kowane zamani, da waɗanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa tashi kiyama. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah,
حق التقوى واستمسكوا من الإسلام
mafi girman tsoronsa. Ku yi riƙon igiyar musulunci wadda take mai ƙarfi.
معاشر الحجاج الميامين،
Ya ku taron muminai, ya ku alhazai masu albarka, lallai hakika Allah ya muna albarka a wannan garin namu, gari na Haramain Sharifain, da ni'ima ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ta'ala yana cewa, shin ba su gani ba ne mun sanya wannan gari da harami ya zama aminci ga mutane, ta ko'ina mutane na zuwa gare shi? Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala na cewa, ashe ba mu aminta da su daga wannan haramin ba wanda ake samun ‘ya'yan itaciya masu yawa daga ko'ina, arziki ne daga gare mu? Wace irin ni'ima ce ta kai wannan ni'imar irin zaman lafiya da kwanciyar hankali? Don haka garinmu da cikin godiyar Allah amintacce ne.
وفي تخوم الأمن
A cikin amincin nan kuma muke samun rayuwa mai daɗi, da tsarewar Allah ne ke tsare. Yana daga cikin abin da muka sani kuma da tsarewar Allah, ga kwanakin hajji masu albarka sun zo, sun karanta yanzu, sun tunkaro mu, ga sunan sun tunkaro mu.
ها هي أيام الحج
Ga wannan hasken alhazai muna gani sun bujiro wannan gari mai albarka, sun zo sun haskaka, kuma sun zo da alkhairi da ake buƙata a zo da shi na abin da yake na ci gaba ga wajen haramin nan da faranta ma dukkanin farin cikinmu a wannan gari. Mutane ta kowane irin rango suna zuwa wannan gari, kuma dukkaninsu suna cikin wannan tsarewa ta Ubangiji ɗin. Don haka ne ya zama wajibi gare mu mu tsaya mu kula, mu yi taka tsantsan akan abin da ya shafi zaman lafiyar Haramain Sharifain da masu zuwa wannan wajen. Da haka ita hajji ibada ce ta shari'a, abubuwa ne kuma na ci gaba da amsawa, ambato ne da kuma kira, kwanciyar hankali ce da natsuwa, wani abu ne wanda yake kawo ci gaba da kuma tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala.
ذكر ودعاء خشوع وصفاء مصعد
Nizami ne mai kyau da manhaji mai ƙarfi mai kyau da ibada ce kuma take tabbatacciya. Wannan shine daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu na shari'arsa. Don haka ya zama abin dole da za mu ƙara tuna mu junanmu cewa ya zama wajibi mu kula da tsari
والتعليمات
da koyar da mutane da lurar da su. Da daga cikinsu akwai hukunci wanda ke ingantacce: babu hajji sai da sahalewa ta hukuma. Yana daga cikin wajibi da za a jingina shi da samun iko da shari'a ta yi a wajen kula da babban manufan nan wajen tunkuɗe abin da yake ba daidai ba da samar da abin da yake na ci gaba da amfani ga al'umma da kawo abin da zai zama cewa ci gaba ne ga wanda suke zuwa aikin hajji da ziyara na addini da kuma na tsari. Ya zama wajibi mu ba da gudunmawa ga musulmai maza da mata baki ɗaya da 'yan ƙasa, mu haɗa kai da sojoji da kuma jami'an tsaro a wajen wannan al'amari mai girma. Ya ku bayan Allah, ya ku alhazin ɗakin Allah, yana daga cikin abin da za mu dinga tuna mu kawunan mu wannan haɗuwa ta musulunci ɗin darura ce ta haɗuwar al'umma baki ɗaya ta musulunci da riko da abin da zai tunkari wannan ci gaba ɗin da abin da yake ba daidai ba, musamman a irin wannan tsari da muke tafiya kansa na masu rauni da 'yan uwanmu da suke masu albarka a garin Falastina wanda take madaukakiya da Masjid al-Aqsa mai albarka. Kar ku manta da su a cikin addu'arku, ku koma zuwa ga Allah ya ɗauke musu wannan damuwar da abin da ya sauka gare su, ya kuma taimake su akan maƙiyansu da maƙiyansu.
حفظ الله
Allah tsare al'ummar musulunci baki ɗaya daga sharrin fitina, abin da ya bayyana da abin da bai bayyana ba, da Allah addawa muna da zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauƙi da kuma albarka.
والرخاء
Lalle hakika Allah mai iko ne akan wannan tabbatarwa gare mu. Dan haka ku yi salati taslimi, Allah muku rahama ga annabin ne mai girma, kamar yadda Ubangiji umurce ku, Ubangijinku mai girma, Ubangiji mai talikai, yake cewa lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ku da sukan ce masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya yi salati ga bawansa ma dama wani haske bayyana, ko kuma muka ga al'amarin da muke gani na sama da wata da taurari a sama. Allah ƙara salati ga Annabi Muhammad da kuma iyalin Annabi Muhammad, da kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahima da iyalin Annabi Ibrahima, kai mun godiya ne ya Allah. Allah kai albarka ga Annabi Muhammad da iyalin Annabi Muhammad, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abun godiya ne ga talikai ya Allah. Allah ka yarda da iyalansu tsarkakakku da sahabbai masu farin fuskan nan da khalifofin nan shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da kuma sauran sahabbai baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka bi tabarkin gaskiya da kyautawa har zuwa tashi kiyama, da mu da su a cikin rahamarka ya mai ubangijin masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka tsare mutuncin addini, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauran garuruwa na musulmai. Ya Allah, ka amintar da mu a garuruwanmu. Allah, ka amintar da mu a garuruwanmu, ka datar da jagororinmu da masu kula da al'amarinmu. Allah, ka ƙarfafi jagoranmu da mai kula da al'amarinmu. Allah, ka datar da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain da yarimansa ga abin da ke shi ɗaukaka ga musulunci da musulmai, da abin da kuma yake alkhairi da tsira ga bayi da kuma gari. Allah ka saka masu da kyakkyawan sakamako saboda abin da suke gabatarwa na hidima ga Haramain Sharifain da masu kula da al'amarinsu da masu hajji da masu umara da masu ziyara da dukkan hidima da suke yi. Allah ka sanya wannan abu cikin hisabinsu na lada. Allah ka saka musu da mafi alkhairi ya mazal jalalul ikram. Allah ka datar da duk jagororin musulmai. Allah ka datar da duk jagororin musulmai su zama rahama ga bayanka muminai. Allah ka san ka datar da jagororinmu da masu tsayuwa bakin iyakarmu ya Allah. Ya Allah, ka saka musu da mafi alkhairin sakamako ga abin da suke gabatarwa na hidima ga Haramain Sharifain da kuma alhazai da masu umara da masu ziyara. Allah ka mai da kaidin masu kaidi a kansu, da hasada masu hasada, da makirci masu makirci, da ta'addanci masu ta'addanci. Ya Allah, ba mai iya tarwatsa rundunarka. Ya Allah, ba mai iya tarwatsa rundunarka, ba mai saba alƙawalinka. Allah ka yaye damuwar masu damuwa na musulmi a ko'ina suke. Allah ka taimaki ƴan uwanmu da suke Falasɗin, ka tsare Masjid Al-Aqsa ya zama ɗaukakakke har zuwan tashin kiyama. Allah ka darkake maƙiyansu da maƙiyanmu wanda suke masu ta'addanci. Allah ka tarwatsa lamarinsu, ka rarraba tsarinsu, ka sanya su zama abun lura da koyi ga waɗanda zo bayansu. Allah, bala'in ya tsawaita a kan ‘yan uwanmu masu rauni. Allah ka musu bishara, Allah ka musu bishara da wayewar gari wadda ke ta alkhairi, wadda ta yaye musu damuwarsu da baƙin cikinsu. Allah ka yi rahama ga masu rauninsu. Allah ka jibinci lamarinsu, ka jibinci lamarinsu ya Allah, da maƙiyansu, ga maƙiyanka da kuma maƙiyansu. Allah, ba su da tufafi, ka suturta su. Allah, masu rauni ne, ka ba su ƙarfi, masu yunwa ne, ƙosar da su, ba su da takalmi, Allah sanya masu takalmi, an zalunce su, ka taimake su. Ya mai kawo wanda aka zalunta ɗauki, ya wanda yake jayi damuwa da baƙin ciki da damuwa. Allah ka datar da masu hajji da masu umara da masu ziyara tare da zaman lafiya da kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Allah ka sanya hajjin ta zama karɓaɓɓiya, sa'ayin sai zama abin godiya, zunubin sai zama abin gafartawa, ka mai da su zuwa garuruwan suna masu aminci da kwanciyar hankali, suna masu samun lada ya Allah. Duk wanda ke nufin su da cutarwa, ka mai da kaidinsu a kansa, sanya Kaskanci ne gare su, ya mai amsa addu'a. Allah, ka yaye damu masu damuwa, ka yaye bakin ciki masu bakin ciki, ka biya ba su kan wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiyarmu da marasa lafiyar musulmai, ka yi rahama ga mamatanmu da mamatan musulmai don rahamarka, ya Ubangiji masu rahama. Ya Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Ubangiji, ka karɓa mana, kai mai amsa addu'a ne ya Allah. Kai mana tuba ya Allah, kai ne mai tuba ga bayi ya Allah. Ka gafarta mana da mu da iyayenmu da iyayensu da dukkanin sauran musulmai maza da musulmai mata, rayayyu da matattu. Lalle hakika kai mai amsa addu'o'i ne, makusanci ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatul Sheikh Dr. Professor Minister mai kula da Haramain Sharifain Abdulrahman ibn Abdulaziz As-Sudais ya tsaya da wannan khutba da ya gabatar mana a wannan rana ta Juma'a a wannan wata na Zulqa'ada, 11 ga watan wannan Zulqa'ada ne wanda ake tinkarar aikin hajji. Mala ya gaya mana muhimmancin wannan wata da kauce masabo a cikinsa da zunubi, iya iyawarka kauce masa a wannan wata mai albarka. Allah kuma muke roƙo ya shiga cikin lamarin bayi. Gashi nan da wata aikin hajji ne, alhazai sun fara haskaka wannan waje mai albarka da falala da karamci irin na alhazai. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya yi mana dukkan damuwa. Sannan a ƙarshe malam ya yi magana akan yaɗa kilif-kilif ko ƙirƙirar ƙarya a AI, a yi wasu sharri, a yi wasu ƙazafi. Musamman sati 2 ko 3 da suka gabata an yi masa wannan abin shi, aka ɗauko artificial intelligence aka sanya huɗubarsa aka juya ta a matsayin yana goyon bayan wani abu wanda ya saba ma tsarin ƙasar. Wannan abin da yawa mutane sun ga taɓa mutuncin a Sheikh Abdulrahman Sudais, da haka ya rufe huɗubarsa da jan hankali da mu kauce mu haɗa AI, musamman a wannan zamanin da muke ciki yanzu, a haɗa mutanen kirki malamai a ga suna yin rawa, ko a haɗa namiji da mace suna sumbantan bakin juna ko sun rungumi juna, kuma ƙarya ne, an yi amfani da AI ne kawai. Mu ji tsoron Allah, mu daina mutane masu mutunci masu daraja irin wannan abu. Ko a ga an haɗa mutanen kirki an janye hotonsu an sanya wani background an nuna ga su a waje-waje na marasa mutunci. Wannan yana daga cikin abin da malam ya ja hankali a kai, kuma sabon Allah ne mu nisanci wannan abin. Lokaci ba zai ba mu dama kawo muku dogon sharhi akan wannan ba. Muna fata abin da muka faɗi Allah ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure kuma Allah gafarta mana, ya fi mana. Amar da wanta sharar sada mu da ku a daidai wani lokaci nake cewa ni ne fasara na gabatar Abdul Muttalib Muhammad Awal Kuso nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رب.